Cikin shirin Taskar VOA na wannan makon za ku ga yadda mazauna wani ƙauye a jihar Borno suke ci gaba da yin ƙaura sakamakon yawaitar hare-haren mayaƙan Boko Haram. Shugabannin ƙasashen ECOWAS sun gudanar da taron su a Nijar, inda suka buƙaci sojojin da suka yi juyin mulki a Mali da su kafa gwamnatin riƙon ƙwarya ƙarƙashin jagorancin farar hula. A jamhuriyar Nijar kuma, ɗaya daga cikin 'yan takarar shugaban ƙasar a zaɓen da ke tafe ya shaidawa Muryar Amurka irin shirye-shiryen da jam'iyyarsu ta adawa ke yi don samun nasara a zaɓen. Bayan haka, a ɓangaren casu, wato zangon shakatawar Taskar VOA, muna ɗauke da rahoto game da tunawa da shahararren jarumin fina-finan Amurka Chadwick Boseman, wanda ya rasu kwanan nan. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Yau ma shirin namu na tafe da rahotanni masu faɗakarwa da kuma jan hankali. Sunana Maryam Dauda, tare da sauran abokan aiki muke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A ranar Litinin ne shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma suka gudanar da taron ƙungiyarsu ta ECOWAS a birnin Yamai na ƙasar Nijar, inda suka yanke shawarwari da dama da suka hada da batun takardun kuɗin bai ɗaya na ECO da yaƙi da coronavirus da matsalar tsaro da kuma siyasar ƙasar Mali. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Yusuf Abdullahi, ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Shugabannin ƙasashen yammacin Afirka tara ne a cikin 15 suka samu halartar taron na birnin Yamai. A cikin jawabinsa na buɗe taron, shugaban ƙungiyar ta ECOWAS ko sai da yawo mai barin gado Isufu Mamadu ya yi tsokaci kan matsalar tsaro da ke ci gaba da zama ruwan dare gama duniya.
Matsalar da muke fama da ita da daɗewa kamar yadda al'amarin yake a sauran ƙasashen duniya. Muddin muna buƙatar tabbatar da tsaro a yankinmu, to ya zama wajibi a gare mu na farko mu cika alƙawuran da muke ɗauka, sannan kuma mu bullo da wata siyasar tsaro ta bai ɗaya a kan turbar gaskiya.
A kan al'amarin ƙasar Mali kuma, taron na ƙungiyar ECOWAS ko sai yawo na birnin Yamai ya umarci sojojin ƙasar da gaggauta kafa gwamnati nan zuwa makonni 2, wacce kuma shugaban ƙasarta da firaminista za su kasance farar hula, kuma wa'adin gwamnatin ta riƙon ƙwarya kar ya huce shekara ɗaya.
Ba lokacin juyin mulki ba ne cikin ƙasashe, musamman cikin ƙasashen ECOWAS. Kenan sun je sun gaya ma soji, ku ba mu lokaci da za mu aiki, da za a zaɓe a maido gwamnati farar hula a ƙasar Maliya. Ɗaya. Na biyu, shugaban ƙasa da kuka hamɓarar da, ku kiyaye lahiyar shi.
Kan batun kuɗin ECO kuma, shugaban ƙungiyar ƙasashen nan takwas na yammacin Afirka masu amfani da kuɗin sefa, Alassane Ouattara, ya yi amfani da wannan damar domin bayyana matsayinsa game da kuɗin na ECO, wanda ya ce saɓanin yadda wasu ke tunani, ba wai yana adawa da kuɗin ECO ba ne. Abinda kawai ƙungiyar ta UEMOA ke buƙata shine lokaci domin warwarewa da ƙasar Faransa. To ko ƙasashen yammacin Afirka renon Ingila irin su Najeriya sun gamsu da bayanan na Ouattara?
Kwarai kuwa mun gamsu. Kowa duk wannan jawabi da ya kowa ya gamsu. Abin da ya ce ne shine su sun raba abin ne kashi biyu. Kashi na farko shine su kwato kansu daga hannun Faransa iya gurgudu. Inda suka amince cewa za mu da kuɗin su na shiga Faransa za ta janye ta bar musu rabi, rabi kuma a sa a bankin Faransa.
A ƙarshen wannan taron da shugabannin ƙasashen na yammacin Afirka sun zaɓi shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo a matsayin sabon shugaban ƙungiyar ta ECOWAS ko sai yawo. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
To a Nijar dai saura wata 4 masu kaɗa kuri'a su zaɓi sabon shugaban ƙasarsu. Ɗaya daga cikin 'yan takarar kuma tsohon shugaban Nijar Muhammad Usman ya ce jam'iyyarsu tana sake sabon lale gabanin zaɓen da fatan samun nasara daga ƙarshe. Ya bayyana hakan ne a wata hira ta musamman da wakilin Muryar Amurka Haruna Mamman Bako. Ga yadda hirarsa ta kasance.
Babban dalilin wannan tafowar ta wato shine bayan wannan jam'iyya tamu RDR Canji ta yi babban taronta na ƙasa wanda kowa ya gani, bayan an yi haɗin gwiwa tsakanin jam'iyyu biyu da kuka sani, da MNRD Hankuri da RDR Canji Rassemblement. Wato mun sanya kuma mun sabanta cibiyoyi da reshishika na wannan babbar jam'iyya cikin jihohi takwas na ƙasar wannan. Ko'ina an sabanta cibiyoyi, kuma an je ga sabanta gundumomi, kuma an shiga neman sabanta komin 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 na ƙasar wannan. A cikin wannan yanayi, dangane da zaɓuɓɓuka da ake shiryawa, to wajibi ne mu zagaya, mu ga lafiyar jam'iyya, mu ga irin halin da take ciki, kuma mu ba 'ya'yan jam'iyya bayani, mu ba su haske bisa al'amuran da suke gudana na yau da gobe a nan ƙasarmu Nijar. To ga babban dalilin wannan tafiya tamu.
To yanzu ana iya cewa shirye kake zuwa takara da kuma wannan kundin zaɓe wanda ake aiki da shi a halin yanzu.
Na ɗaya, a shirye nake tsaf zuwa takara. 25 da wannan wata, jam'iyya, 'ya'yan jam'iyya na ƙasa gaba ɗaya kaf, kuma da wanda suke ƙetare suka zo suka halarta a nan a Palais des Sports. Cikin matakan da aka ɗauka, ɗaya daga cikin matakan shine na tsaida ɗan takararmu wajen zaɓe da za a yi na shugabancin ƙasa, na neman shugabancin ƙasa. Kuma Allah ya ƙaddara suka bani yarda, suka bani amana, kuma suka ƙaddamar da ni ne ɗan takara. Don ko zance ya ƙare.
Da ƙarshe, kana ganin za ka kai gaci a wannan?
Bi izinillahi. Bi izinillahi. Kai, kana ji ko? Ji, saurara ka ji. Kai kamar ni, bako, ƙanina. Mu duka 'yan Nijar ne ko? Da duk sauran jama'an Nijar. Kowa ya ɗanɗana kuɗarsa. Ko ba haka ba? Kowa jikin shi ya gaya mishi, cikin shi ya gaya mishi, aljihun shi ya gaya mishi. Ko ba haka ba ne? Ko kuma ka yi wata doguwar tahiya ka tafi can sararin samaniya, ba ka da labarin abin da ke faruwa a Nijar. Na san yadda ni nake da wasu 'yan labaru, kai ɗan jarida ka ma hi ni sanin labarin da suke dangane da abun da yake gudana a Nijar. To jama'a, Malam Bahaushe dai ya ce jiki magayi, jiki magayi.
To masu kallo, a ci gaba da kasancewa tare da shirin Taskar VOA, shirin da ke kawo muku rahotanni daga wurare daban-daban. Mazauna ƙauyen Musari a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya suna ƙauracewa ƙauyen saboda yawan hare-haren ƙungiyar Boko Haram. Mazauna ƙauyen da dama galibinsu 'yan gudun hijira ne da suka koma ƙauyen da zama, sun ce mayaƙan sun yi awon gaba da dabbobinsu da kuma abincinsu. Ga rahoton Husaina Muhammad daga birnin Maiduguri.
Waɗannan dai wasu mazauna wani ƙauye ne da ake kira Musari da ke cikin ƙaramar hukumar Jere a jihar Bornon Najeriya, wanda 'yan ƙungiyar Boko Haram suke yawan kai musu hari cikin garin a lokuta daban-daban. Mazauna wannan ƙauye dai mafi yawancinsu 'yan gudun hijira ne da suke samun mafaka a wannan ƙauye.
Hari na baya-bayan nan da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka kai wa mutanen wannan ƙauye da daddare shi ya ingiza su har suka yi shirin barin ƙauyen, inda 'yan ƙungiyar Boko Haram ɗin suka tafi da dabbobinsu da kuma kayansu na abinci.
Boko Haram sun addabe mu kuma sun kashe mana 'yan uwa da abokan arziki. Gashi sun zo, dukiyoyi duk sun kwashe sun tafi. Hata kayan sawa ba su bar wa ma iyayenmu mata ba. Sun sa iyayenmu mata da yara sun kwana a cikin hatsi. Gashi yanzu haka ana kan gudun hijira ne. Yanzu haka muke bin sauran 'yan matan muke miyar da su. Hakikanin gaskiya, har in gwamnati ba za ta iya ɗauka mana mataki ba, mu da mu iya fita mu bar wannan garin. Kuma kar a manta cewa in mun bar wannan garin, ba ma muna kaɗai ba, ba Shitti, Dusuman, Kirbiri, Muna, Albadawi da IDP camp duk ba za su iya zama ba, domin mu ne idon gari.
Ruwan wannan duk aka yi mu da muna gudu a cikin hatsi, wannan maharbi sai ya same mu, sai ya same mu. Tumakai da shanu abun da ba sun yi ba babu, amma rai wannan ya fi komi. Ku nema mana sojoji su zo su zauna, yara ma su zauna a gindinsu, ku shafe mana hawayen mu. Kun ji ko? Abun ba ya mana daɗi ba. Wannan da ciki da yaro a gefe, yaro a goye, a gudu a damun nan, ai da wuya. Ko ai gani tausayin mu da Allah da Nabi, ku gaya baba ko komai ku gaya mishi.
Gaskiya ba lissafi, sun kwashi mana dukiya ba adadi. Sun kwashi mana tumaki ba adadi. Ni da ka gani ma sun kashe tattalin arziki na gaba ɗaya. To gaskiya ba mu da jami'an tsaro a wurin, mu ne civilian JTF. So mun yi kuke-kuken bindiga a ba mu bindiga, ba a ba mu ba, amma na arau an ba mu daga Dusuman bindiga guda uku.
Gwamnati ya kamata muna da haƙƙi a kansu. Ba mu nema abinci ba, ba mu nema kuɗi ba. Mun ce su kawo mana tsaro. Su kawo mana sojojin da za su kiyaye mu. Yara civilian JTF da suke kula, a kawo musu makamin hannu, a kawo musu abun hawa yadda ake yi a waje daban-daban. Gaskiya abu ya dame mu. Jiya da dare ana ruwa, kuma ana harbi, ba za ka san inda za ka shiga ba. Haba mutane, a ji tsoron Allah mana.
To koya batun makaranta yake da kuma asibiti a wannan ƙauye?
To makaranta da asibiti kan wannan dai makaranta ma daga nan yaran mu wanda suna da ɗan hali za su kai yaran su zuwa su je Muna suna karatu. Magana asibiti kan babu, sai dai NGOs ne nan ma za su je har Maforoken, akwai asibiti na Alima wanda ɗan suna zuwa su taimaka. Sai dai kwanan baya mutanen Medecins Sans Frontières sun zo sun ba da tallafin magunguna ma yara ƙanana. Muna so mu zauna lafiya, a kawo mana security wanda za su kare mu da mu da yaran mu da matan mu, su kare mu kafin sai mutum ya samu gindin zama tukun ya nemi abubuwan na walwala da sauransu.
Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Yayin da makarantu ke ci gaba da kasancewa a rufe sakamakon cutar coronavirus, iyaye sun koma tura 'ya'yansu maza cibiyoyin koyon sana'o'i kamar koyon aikin kafinta da kuma kanikanci. Wakilin Muryar Amurka Ilyasu Kasimu ya aiko mana da wannan rahoton daga birnin Jos.
A masana'antar su Abdulmajid, ma'aikatan sun fi aikin yawa. Ko da shike mafi yawancinsu ba ma'aikata ba ne, ɗalibai ne. Kasancewar makarantu suna kulle a faɗin Najeriya da sauran sassa na duniya sabili da annobar cutar COVID-19 wacce har yanzu take lahanta duniya, wannan masana'anta sai daɗa samun sabbin ɗalibai take yi, yawancinsu yara 'yan ƙasa da shekaru 10.
Eh, wasu dai daman tun da akwai su, wasu kuma dalilin rashin makaranta ne, saboda su zauna a gida su dinga zaman banza suna jawo ma iyayensu magana, sai suka zo nan suke dan rage lokaci.
Haka ma batun yake a masana'antar kanikanci ta su Malam Sa'idu da Malam Ismail, kamar a sauran masana'antu na garin na Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya, ko ina sai ƙarin yara ake samu.
Yanzu haka daga fara lockdown nan zuwa yanzu, ina ga na samu ƙarin yara za su kai kusan ƙarin mutum 10 bayan wanda nake da shi. Haka za mu zo mu ta fafutuka, abin da muke yi muna nuna musu.
Akalla muna da yara kaman za su kai kaman 22 ko da uku haka. To amma yanzu sun haura haka, saboda yawanci za ka ga iyayen yara sun zo sun same mu sun ce don Allah yaransu suna ta zama a gida, ba abin da suke yi, ba karatu ba sana'a. To kaga idan yaro ya zauna ba karatu ba sana'a, to abubuwa ba za su yi kyau ba.
Sai ka ga wani wuri lokaci muna zama ma ba yara. To amma a yanzu kan ga su nan kullum muna tare da su. Sannan a yanzu a duk ran duniya za a iya kawo mutum biyu zuwa uku.
Wanda hakan ya haifar da ƙalubale daban-daban.
Yanzu kaga yanzu an matsa an ɗebi yaran aikin, kuma yanayin samun aikin ba kamar da ba.
Mu ma kamar yadda su iyayen ake ja musu magana a can, mu ma nan haka suke jawo mana maganganu ai. Za ka ga wancan da wancan suna faɗa, wancan shi kuma ya tafi wani guri, an zo gidansa daga gida neman sa ko kuma da wani guri ba ma san inda yayi ba. A ga dai dole dai kawai abin da sai haƙuri.
Children.
Yara suna da hazaƙa sosai kuma suna fara ƙoƙarin yin abubuwa tun suna ƙanana. Hurumin iyayensu ne su gano hazaƙar da yaran ke da shi domin su iya tallafa musu ta wannan baiwa da hazaƙa da suke da shi, su sa su su koya domin haɓaka wannan hazaƙar ta hanyar da ta dace. Ina ganin abin da iyaye ya kamata su yi kenan, ba wai don suna talauci ba suna so su samu kuɗi. Amma abin takaici hakan shi yake faruwa.
Fortunately, it's happening.
Wannan ba bautar da yara ba ne. Abin da ya sa na ce ba bautar da yara ba ne, duk kuɗin nan fa da suke warewa akan maganan a tallafawa, akwai asusun yara, akwai asusun mata, akwai asusun matasa, akwai asusun matan da su mazan su suka mutu. To duka wayannan ba fa ya isowa hannun waɗanda ya cancanta ya iso.
Ko da wannan ƙalubale ko babu, yanzu dai waɗannan masana'antu suna da nasu amfani. In ji masu magana, hannu da yawa shine maganin ƙazamar miya. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Madalla a gaida Ilyasu Kasimu da wannan rahoton. A watan Agustan da ya gabata ƙasashen duniya suka amince da yarjejeniyar yaƙi da sa yara aikin ƙarfi mai muni. Kuma ƙwararru sun ce matakin zai ba yara kariya daga yin aikin ƙarfi bisa doka. A Ghana ana amfani da yara wajen yin munanan ayyuka musamman a fannin kamun kifi da masana'antar koko. Wata ƙungiyar agaji a Ghana na kawo sauyi ta hanyar ceto yaran da ake amfani da su a masana'antun kamun kifi tana mai da su makarantu. Ga rahoton Stacey Knott daga birnin Accra.
Yayin da Stephen Ado yake tafiya aikin ceton yara da suke aikin ƙarfi leburanci a tafkin Volta, yakan tuna yarantar shi da lokacin da ake tilasta mishi aiki a kamfanin kamun kifi na Ghana. Ado ya ce masu safaran yara kan ruɗi iyaye da alƙawuran ƙarya na tura yara makarantu, sai su tilasta wa yara aikin kamun kifi, wasu ƙanana ne 'yan shekara 5. A farkon watan Agus, mambobin ƙungiyar ƙwadago na ƙasa da ƙasa International Labour Organization sun rattaba hannu akan dokar hana azabtar da yara. Amma Ado na ganin sai an sa siyasa a wajen tsaida matsalar.
But we should still find a way of making those who ratify it responsible.
Amma ya kamata mu riƙe waɗanda suka rattaba hannu da alhakin hakan.
Not just sit in the office and ratify, but just come to the ground, work as a team with the people who are implementing it, and make sure that it's happening as we want it to happen.
Ba kawai su zauna a ofis su rattaba hannu ba, su fito su yi aiki a ƙungiyance tare da waɗanda ke da alhakin gudanarwa, su tabbatar ya tafi kamar yadda ya kamata. Aikin ƙarfi na yara matsala ce a ɓangaren kamfanin koko a Ghana da makwabciyarta Ivory Coast. Shirin koko na ƙasa da ƙasa na aiki da al'umma da ke aikin koko domin tsaida tilasta yara aikin ƙarfi ta hanyar tuntuɓa da ilmantarwa da tallafawa yara ƙanana. Mai magana da yawunsu Prince Gyamfi na fata dokar ta hana yara aikin ƙarfi zai zaburar da gwamnatoci da kamfanoni masu zaman kansu su ɗau mataki.
Now that every country has ratified this convention,
Yanzu da yake dukkan ƙasashe sun rattaba hannu a kan dokar, za mu ƙara ƙaimi domin magance tursasa yara aikin ƙarfi a dukkan ayyukanmu cikin al'umma a duk inda muke da yara.
we all have to double our efforts in eliminating child labor in all our supply chain, in all our communities, everywhere we have children.
Ba hakkin yara ba ne su yi aiki mai illatarwa.
But children's place is not in doing activities that are hazardous.
A 'yan shekarun nan, Ghana ta samar da tsare-tsare domin magance aikin ƙarfi na yara. Daga ciki akwai giggina makarantu a cikin al'umma da ke harkar koko da kuma samar da abinci kyauta.
Government has come out with a lot of interventions to address the issue of poverty and then the issue of illiteracy.
Gwamnati ta fito da tsare-tsare da dama domin magance matsalar talauci da rashin ilimi.
So the schools are open, schools have been created so that the distant travel to the school is also reduced.
Saboda haka an buɗe makarantu domin rage dogon tafiya zuwa makarantu. Ma'aikatar ƙwadago ta ƙasar Ghana ta ce ƙoƙarin da ake yi zai biya buƙata nan da wani lokaci. Amma masu rajin kare haƙƙin yara kamar Ado da ke kwashe kwanaki yana ceton yara da ke aikin ƙarfi sun zaƙu su ga ƙarshen wannan al'ada.
Har yanzu dai kuna tare da shirin Taskar VOA, nan gaba kaɗan kuma za mu karanto muku kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta shafinmu na Facebook.
A Najeriya, hukumar gidan yarin ƙasar ta ce babu fursuna ko ɗaya da ya kamu da cutar COVID-19 tun bayan ɓullar cutar. Shugaban hukumar Alhaji Jafaru Ahmed ya ce sun samu yin nasarar hakan ne saboda matakan da suka ɗauka don kare fursunoni daga kamuwa daga cutar. Shugaban ya shaida hakan ne a wata hira da abokin aikinmu Yusuf Aliyu Harande a birnin tarayya Abuja. Ga yadda hirarsa ta kasance.
Alhamdulillahi, lokacin da wannan annoba ta kunno kai, mun ɗauki matakai a matsayinmu na hukumar gyara hali ta Najeriya. Muna da fursunoni a cikin wuraren da muke ajiyar mutane. Matakin da muka ɗauka shine na farko mu tabbatar da dai tsaftace wuraren da su ma mutanen da muke riƙe da su sun tsaftace kansu. Kuma na biyu, da muka ga cewa wannan annobar ta kunna kai sosai, sai muka daina zuwa kotu. Ba magana zuwa kotu, muka hana zuwa kotu. Muka hana kuma iyalai da kuma 'yan uwa da abokan arziki na fursunoni da muke riƙe da su kuma daga zuwa ziyartar mutane. Mun yi shi ne ba don mu ƙuntata ma waɗanda muke riƙe da su ba ne, but mun yi shi ne saboda kariyar lafiyarsu. Saboda muna ganin cewa wannan cuɗanyar da za ta kama yi tsakaninsu da baƙi yana iya kawo ciwon a cikin waɗannan abubuwa. So alhamdulillahi, waɗannan matakan da muka ɗauka kuma sun tabbatar da cewa babu mutum ɗaya da ya kama wannan cuta a duk a tsakanin hursuna da kuma ma'aikatan gidan yari. Hukumar ita gyara hali ɗin, ba wanda ya kamu da wannan cuta. Gashi yari kuna kuma shi shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari ya ba doka, minista na Interior Rauf Adesoji Aregbesola da kuma ministan shari'a da sauransu. Aka kuma sa kawo wani tsari na kuma rage yawan hursunonin da ke gidan yari, wanda zan kama ahuwa. To waɗannan ahuwar an wa mutane fiye da 5,000 wannan ahuwa ɗin, waɗanda suka tafi saboda wannan corona, kuma ba a ƙare ba.
To, ka yi magana da ta shafi waɗannan fursunoni da suke zanne a cikin gidajen yari da kake jagoranta. Baya ga wannan ita annoba, akwai wani abu da kuke yi ko wani yunƙuri na kyautata jin daɗin su waɗannan fursunoni?
Mun ba su kulawa ta sosai. In ka je yanzu cikin gidajen yari na wannan ƙasar, za ka ga mutane sun fi waɗanda ke waje ƙoshin lafiya saboda kular da ake da su. A da kafin wannan gwamnati muna zuwa roƙon magani, yanzu ba mu roƙon magani. Muna da magunguna da sauransu da muke saya a kan lokaci, muna kuma kai kowace gidan yari da akwai cikin ƙasar nan. In ka je pharmacy store ɗinsu za ka iske magunguna. So akwai kulawa mai inganci ƙwarai da gaske.
To masu kallon mu, bari mu karanto muku kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta shafinmu na Facebook.
Tambayar da muka yi maku ita ce, wace shawara kuke da ita ga gwamnati a game da farashin kayan abinci? Yusuf M. Ramadan mai Gombawa ya ce a buɗe rumbuna a fitar da abinci domin sayarwa talakawa a farashi mai sauƙi. Shi kuma Bilyaminu Mu'azu Yammama ya ce mafita a nan ita ce gwamnati ta zauna da shugabannin 'yan kasuwa a ƙayyade farashi, a yi da gaske a ɗauki mataki, domin kuwa mafi aksarin wannan bala'in tsadar daga manyan dilolin kayayyaki take da kuma jami'an tsaro da ke matsa ma jama'a da karɓan cin hanci. Allah ya kyauta. Sai SJ Madaki ya ce su ai masana ne, ba su neman shawara don al'amuran su sun nuna. A ta bakin Ali Abdullahi Doron Baga, idan aka girbe amfanin gona amma farashin kayan masarufi ba su sauka ba, to kamata ya yi gwamnati ta gaggauta shigo da abinci daga ƙasashen waje. Ita kuwa Rukayya Umar cewa ta yi, fatanmu shine gwamnati ta yi wa talakawan Najeriya adalci. Sai Mariya M. Aliyu wadda ta ce, wallahi shawarar mu ba ta da wani amfani ga gwamnati, fatanmu kawai Allah ya tausaya mana.
Dalla, yanzu kuma sai zangon shakatawar taskar VOA, wato casu. Mutane da yawa a faɗin duniya suna ci gaba da tunawa da Chadwick Boseman, wanda ya rasu a kwanan nan yana da shekara 43 da haihuwa bayan ya yi fama da cutar sankara ta ciki. Boseman, wanda aka fi sani da jarumin Black Panther, ya ci gaba da fitowa a wasu fina-finan a cikin shekaru 4 duk da cewa ya yi fama da jinyar sankara da kuma tiyata da aka yi masa. Ga fasarar wannan rahoton.
Boseman ya fito a matsayin shahararrun baƙaƙen fatar Amurka a fina-finai, tun daga fim ɗin Jackie Robinson har zuwa Thurgood Marshall. Ya kammala Jami'ar Howard a shekarar 2000, ya koma makarantar bayan shekaru 18 a matsayin tsohon ɗalibi ya kuma gabatar da jawabi mai sosa rai, kuma Rahdiya Adams na wajen.
Your own unique difficulties with the Hill. For some of you, the challenge was actually academics.
What kind of king you are going to be?
Fim ɗin Black Panther ya yi tasiri sosai har mutane na Allah-Allahn ganin babban jarumi ɗan Afirka na farko da ya fito a cikin wani gagarumin fim ɗin Hollywood wanda ya shahara sosai a Amurka da ma faɗin duniya. Mutane da dama na ci gaba da jimamin mutuwar jarumin tare da tuna irin baiwarsa da kuma gudunmuwar da ya bayar a harkar fina-finai, ciki har da mai shirya fina-finai Patrick Wanjohi.
I'd say he's a symbol of a positive.
Ya ce zan iya cewa shi wata alama ce ta kyawawan labaran Afirka. Chadwick ya fito a matsayin T'Challa a fim ɗin Black Panther, wanda ya sauya batun da ake na cewa kowane lokaci labaran Afirka ba masu kyau ba ne. Grace Kahaki, daraktar kamfanin Insignia, ta tuna irin rawar da ya taka da kuma rayukan mutane da ya sauya a duniya.
We were so proud to have this superhero come out that represents
Kwatsam sai gashi mutane sun fito suna alfahari da zama baƙaƙe. Ni bana tunanin akwai wani jarumin da zai iya taka rawa kamar yadda Chadwick Boseman ya yi.
To embrace that role apart from Chadwick Boseman.
Rasuwar Boseman, wadda ta faru a gidansa da ke yankin Los Angeles, inda yake tare da matarsa da 'yan uwansa, ta zo da ban mamaki. Michael B. Jordan, wanda shi ma jarumi ne na fim ɗin Black Panther, ya kafe jimaminsa a Instagram yana mai cewa, "Na so a ce muna da ƙarin lokaci da kai. Lokaci na ƙarshe da muka yi magana, ka gaya min cewa mun haɗu har abada. Yanzu na gane me kake nufi." Kamfanin Marvel Studios mai shirya fina-finai ya aika saƙon Twitter cewa ba za a taɓa manta rawar da ya taka ba, yayin da kamfanin Academy of Motion Pictures shi ma ya kafe cewa ka kawo haske da ƙarfi a cikin fina-finai a kowane lokaci.
To madalla, jama'a masu kallon mu, a nan za mu dasa aya a shirinmu na wannan makon. Sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku gama ɗauke da wani sabon shirin. Idan kuma ana son a sake kallon wannan shirin da ma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Maryam Dauda daga nan birnin Washington DC nake cewa ku huta lafiya. Kada dai a manta, masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai an jima.